Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd, assalamu alaikum. Mai magana Suleiman Abdulkarim, shugaba na Sautin Sakina Holistic Healing, cibiyar da ta shahara wajen magunguna na Musulunci da gargajiya a mahanga na zamani. To alhamdulillahi, kamar yadda muka saba muka ma mutane bayani yanda za a zauna lafiya ko za a kula da lafiyan ko akan cuta ko wani abu dai da ya shafi harkar lafiya. To a wannan bidiyo ko a wannan lokaci muna so mu yi mutane bayani akan ɗaya daga cikin manyan cututtukan da yake damun al'umma, wato ciwo da ya shafi baya. Ciwon baya ya zama ruwan dare a cikin al'umma, kuma da yawa ana ta magani ba a samu yadda ake so ba, ko kuma ciwon gaɓɓai ko da ciwon gaɓɓai. To waɗannan cututtukan guda biyu ne muke so mu yi mutane bayani a kansu, sababbansu da kuma yanda za a ɗauki mataki na gaggawa a gida insha Allahu. Shi dai ciwon baya yana da dalilai da yawa. Daga cikin dalilan da suke kawo ciwon baya, idan akwai matsala na basir, in akwai matsala na ƙoda, idan akwai matsala na wato ulcer, gyambon ciki kenan, duk cututtuka ne da suke iya sa ciwon baya. To kuma su irin wannan ciwon bayan, idan aka magance wancan matsaloli da na bayani a baya, ciwon bayan yakan gushe. To amma wani lokaci za a samu ciwon yana tsanani, sai dai a sha magunguna na kashe raɗaɗi amma ba magance cutan ba. To me ke kawo haka? Kamar yadda Hausawa suke cewa, sanin cuta rabin magani. Akwai wasu manyan cututtuka da suke sabbaba mugun ciwon baya mai tsananin azaba. Akwai ciwon baya, akwai wani ciwo da ake ce ma osteoporosis, wato rauni na ƙashi. Wannan ƙashin ga in kun lura guda biyu ne. Wannan ɗin nan shine mai alamun rami-rami haka, wannan shine lafiyayyen ƙashi, wannan shine ciwon ƙashin da ya samu matsala da ake ce ma osteoporosis. To idan akwai wannan matsala ɗin, yana kawo matsanancin ciwon baya ta yanda za a yi ta magani, a yi ta magani, ba a samu abin da ake so ba. Idan ma aka yi rashin sa'a, mutum bayan zai iya kantarewa ko ya banƙare. To ƙarƙashin wannan ne yasa muka ga ya kamata a ce mu faɗakar da mutane akan ababen da ya kamata a ce sun sani da kuma ɗan taimako na gaggawa da ya kamata a ce sun yi a gida kafin su samu maganin da ya dace insha Allah. To shi wannan ciwo dai da ake ce ma osteoporosis, rauni na ƙashi, daga cikin ababen da suke jawo shi akwai.